A cikin wani rahoto wanda ya tona asirin ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya biya kamfanin Google zunzurutun kuɗi har dala miliyan 45 domin kawai ya yaɗa propaganda a kan bayanan da suke fitowa a duniya. Ƙasar Isra'ila ta biya kamfanin Google zunzurutun kuɗi har dala miliyan 45 domin ta yaɗa jita-jitar ƙasar Isra'ila akan cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin bayanin da ke nuna cewa akwai yunwa a cikin zirin Gaza. Ƙasar Majalisar Ɗinkin Duniya dai tare da ragowar ƙasashen duniya sun zargi ƙasar Isra'ila tare da ayyana mummunan ta'azzarar yanayin yunwa a cikin yankunan zirin Gaza, lamarin da ƙasar Isra'ila ta suka tare da cewa ƙasar Majalisar Ɗinkin Duniya afuwa tare da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta UN tana goyon bayan furofagandar mahukuntan Hamas biyo bayan ayyana cewa akwai yunwa a yankin Gaza, inda suka ayyana cewa rahoton babu alamar ƙanshin gaskiya a cikinsa. A cikin watan da muka bin kwana da shi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana yankin barkewar ta'azzarar matsananciyar yunwa a cikin yankunan Gaza, inda ta umarci ƙasashe da su kai kayayyakin agaji tare da zargin ƙasar Isra'ila da toshe hanyoyin shigar da kayayyakin agaji tare da hana kayayyakin isa ga asalin masu buƙata akan agajin. A cikin rahoton da suka fito a baya, an ayyana cewa wasu daga cikin sojojin ƙasar Isra'ila tare da 'yan ƙasar suna yin zama akan dirshan zaman dirshan akan titunan da ake wucewa da kayayyakin agaji tare da hana kayayyakin agajin shiga cikin Gaza, lamarin da ke ƙara ta'azzarar ƙaruwar mace-mace tare da faɗawar dubin dubatar yara cikin yanayin yunwa. Shigen irin wannan rahoto fa ya fito a baya yayin da waɗansu ma'aikatan kamfanin Microsoft tattara bayanai suka gudanar da zanga-zanga a ofishin babban controller na kamfanin. Sai daga baya an tabbatar da cewa an mika bayanan waɗanda suka yi zanga-zangar ga ofishin 'yan sanda, inda aka tabbatar da kame shugabannin zanga-zangar har mutum biyu tare da korarsu daga aiki baki ɗaya sakamakon gudanar da zanga-zanga akan zargin da suke yi na kamfanin ya karɓi contract, wa ma'ana kwangila, daga hannun mahukuntan ƙasar Isra'ila. To sai dai daga baya wasu rahotanni daga kamfanin na Microsoft sun ƙara tabbatarwa da cewa an ƙara korar wasu ba'arin ma'aikata duk dai sakamakon zargin da suke yi wa kamfanin da karɓar kwangila da ƙasar Isra'ila, kwangilar yaɗa propaganda akan abubuwan take aiwatarwa a yankunan Gaza domin ganin an rufe gaskiyar asalin abin da yake faruwa. Shigen da wannan zargin ya ƙara fitowa daga babban gidan talabijin na Al Jazeera biyo bayan harin da ƙasar Isra'ila take kaiwa a kan 'yan jarida a yankunan na Gaza, inda gidan jaridar na Al Jazeera ya zargi ƙasar Isra'ila da kisan 'yan jarida a kai a kai da nufin binne asalin gaskiyar abin take aiwatarwa a cikin yankunan Gaza. Duk da kasancewar ƙasar ta Isra'ila ta musanta zarge-zargen kisan 'yan jarida tare da aiwatar da cewa abin da ya sa ta kai farmaki akan asibitin Al-Nasser na baya-bayan nan, ta tabbatar da motsin ƙungiyar mayaƙan Hamas ne ta hanyar lura da an kafe kyamarori na 'yan ƙungiyar domin ɗaukan ayyukan sojin da suke faruwa a yankin. Duk da ƙasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi tare da Tarayyar Turai akan rahoton, inda suka ayyana tsantsabaragen ƙarya aka wallafa a ciki ba komai ba, domin ganin ƙasar ta rufe laifin da ta aiwatar na yin kisan kiyashi akan 'yan jarida, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da waɗanda ƙasar ta kashe tun a farkon fara yaƙi wanda suka kasance journalist a cikin ƙasar ta zirin Gaza sun kai mutum 240, yayin da ake tunanin adadin zai iya ƙara rubanya sakamakon ci gaba da ƙaddamar da hare-haren mamaya mafi girma a cikin yankunan na zirin Gaza.